Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kwanan lafiya. A yau insha Allah zan nuna muku yadda ake haɗa irin wannan bidiyo. Wannan bidiyon kamar yadda kuke ga, to zan nuna muku yadda ake haɗa irin wannan bidiyon. Sunan wannan niche ɗin wato Viral Product Assembly. Wato niche ne da yake a matuƙar wato zuwa viral sosai da sosai, kuma niche ne da ba shi da wani wahala sosai gaskiya. Inda ka tsaya kalli bidiyon har ƙarshe, to za ka koyi yadda za ka haɗa irin wannan. Duk wani abubuwa da ka sani za a iya masa irin wannan abin, domin abin yana ɗaukan hankali kuma yana jawo masu kallo, musamman a kafafen sada zumunta irin su Facebook, TikTok da kuma YouTube Short da sauransu. Da haka za ka iya ɗaukan wannan kana yin sa kuma kana ɗorawa a account ɗinka na Facebook ko kuma na TikTok da sauransu dai, kuma insha Allah za ka samu abin da kake buƙata. Saboda haka mu je a fara. Da farko dai ku kasance kun yi subscribe na wannan channel ga wanda ba su yi subscribe ba, sannan a yi liking na wannan bidiyon. Sannan abu na gaba shine a duba ƙasan bidiyon nan, description, akwai link wanda shine zai kawo ka kai tsaye wato kan wannan master prompt ɗin. Da zarar ka danna link ɗin, zai kawo ka nan. To abin da za ka yi, sai ka yi copy all ɗin wannan link ɗin da ka gani, ko mu ce wannan wato prompt ɗin da ka gani, sai ka yi copy ɗinsa kamar haka. Bayan ka copy ɗinsa all, sai ka dawo sai ka buɗe wato Chat GPT ɗinka. Bayan ka buɗe Chat GPT, sai ka zuba wannan prompt ɗin da ka yi copy, sannan sai ka danna alamar wato go ɗin nan. Da zarar ka danna, to zai kawo maka jerin abubuwan da kake so ko kuma da kake so ka musu irin wannan bidiyon. Ga su nan kamar yadda kuke gani, tun daga kan camera, luxury watch, smartphone, wireless, waye da waye da sauransu. To sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. So yanzu bari mu misali da kamar agogo, sai mu reply da number 2. Idan ma babu a nan, to za ka iya rubuta wanda kake so, ni kuma zai baka. To sai mu danna mu reply da wanda suka bamu kenan. Mu reply da number 2. To shikenan, nan take za a baka jerin wato prompt wanda za ka samar da wannan wato abin kenan. Za ka ga prompt guda uku, da na hoto guda biyu da na bidiyo guda ɗaya. Da haka yanzu sai mu fara copying na farko. Za ka yi select ɗinsa dukan sa prompt ɗin bakin nan shine na farko. Sai mu copy ɗinsa kamar haka. Daga nan sai mu fito, sai mu zo mu shiga browser mu, sai mu rubuta labs.google.com kamar yadda yake a rubuce, wato Google Flow kenan, ko kuma ka rubuta Flow, kai tsaye zai buɗe. Sai ka shiga new project. Bayan kun shiga new project kamar yadda ake gani, to zai buɗe maka kamar haka. To sai ka zo nan wurin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, sai ka mayar da shi wato image, saboda hoto za ka fara generating. Sannan sai ka bar shi a Nano Banana 2. Nan kuma ka zaɓi size da kake so, idan portrait ne, idan landscape ne da sauransu. Nan sai ka bar shi a ɗaya idan hoton guda ɗaya kake so, idan biyu kake so sai ka sa biyu, idan huɗu, uku, duka ya kasa. To yanzu kai tsaye bayan ka gama saita nan ɗin, sai kawai ka yi pasting na wannan abin da ka kwafo, sannan sai ka danna wannan arrow ɗin da yake nan wurin kenan, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, sai ka jira, nan take zai fara maka wato kamar yadda kuke gani, zai fara counting, zai ƙirga maka daga 1 ya zuwa 100. Da ya ma haka zai gama maka generating na wannan hoton kenan. Saboda haka sai ka ɗan jira ya kammala, baya ɗaukan wani lokaci mai ɗan tsayi wajen generating hoton. Sai ka jira shi, da zarar ya je 100 zai maka generating wannan hoton. Saboda haka yanzu ga hoton mu kamar yadda muke gani. To sai mu sake minimize, sai mu dawo cikin Chat GPT ɗinmu. Akwai prompt na biyu, gashi nan, sai mu yi copy ɗinsa, gashi nan kamar yadda muke gani, prompt na biyu kenan. Sai mu yi copy ɗinsa, gashi, duka za mu yi copy ɗinsa bakin nan kenan, sai mu yi copy. Daga nan sai mu dawo, to sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta plus nan ta gefen nan, ga ta nan, sai mu taɓa kanta kamar haka. Bayan mun taɓa, za mu ga hoton da ya mana generate na farko, sai mu sa shi a matsayin reference. So sai mu zo ƙasan nan wurin, sai mu sa prompt ɗin nan da muka sa na biyu, da muka yi copy na biyu, sai mu sa. Daga nan sai mu danna wannan arrow ɗin. Kenan zai mana generating hoto na biyu kenan. Gashi nan za ku ga ma in kun lura zai fara counting, zai ƙirga daga 1 ya zuwa 100. Da zarar ya ji wannan adadin, to zai samar mana da hoton da muka shigar masa da wannan prompt ɗin. Da haka sai ka jira shi ya kammala kamar yadda ka jira na farkon ma ya kammala. So bari mu ɗan baya lokaci mu gani kamar yadda ake gani.
Yawwa, ya kusan ƙarasawa. Yawwa, yanzu hoto na biyu ya ƙirƙiru kenan. Gashi nan hoto na biyu kamar yadda muke gani. So kenan, abu na gaba sai mu ƙara komawa cikin ChatGPT ɗinmu kamar yadda muke gani. Akwai prompt na uku wanda shine na ƙarshe, sannan kuma shi bidiyo ne. Saboda haka ma ya kai selecting ɗinsa tun daga farko ka yi shi har zuwa ƙarshensa kenan. Yawwa, har nan shine ƙarshensa, sai kai copy ɗinsa. Sai mu dawo cikin Flow ɗinmu kamar yadda muke gani. To a lura da kyau, sai ka zo wannan ɓangaren da aka rubuta Nano Banana da ka zaɓi hoto, sai ka mayar da shi bidiyo. Sannan sai ka zaɓi size da kake so, landscape ko mu ce portrait ko landscape. Bidiyo ɗaya kake so ko biyu. Amma yawwa, sai ka zo nan wurin da aka rubuta Omni, sai ka shiga, sai ka bar shi a Omni ɗin. Shine yake bada 10 second kenan. Sannan za su ɗauki credit 15, kuma kowane Gmail suna bada credit guda 50 ne. Sannan za su ɗauki 15, ka bar shi a 10 second ɗin nan. Kenan sai ka zo nan wurin wannan plus ɗin da again, sai ka sake taɓa ta. Sai ka fara selecting hoto na farko, sannan sai ka sake taɓa plus ɗin, sai ka sake selecting hoto na biyu. Kamar haka ka jera hotunan ka da ka samar. To yanzu abu na gaba, sai kawai ka danna wannan wurin, ka yi pasting na wannan prompt ɗin da ka kwafo. Sannan sai ka zo ka danna wannan alamar, wato arrow ɗin nan kamar yadda ake gani. To bayan ka danna, sai ka jira, zai maka generating bidiyon ka lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Zai fara counting shi ma daga farko, daga ɗaya ya je har zuwa 100 kenan. Da haka da zarar ya kammala, zai samar maka da bidiyon ka. Sai ka jira, gashi nan zai fara har zuwa ya je wato 100 kenan. Bayan ka jira ya kammala, shi ma ya fara counting daga 1 zuwa 100, to zai kammala. Yanzu haka idan muka buɗe bidiyon mu, bari ku gani. So in kai play ɗinsa, gashi nan kamar yadda kuke gani. To kenan, kun gama generating, sai ku taɓa wannan alama ta nan domin ku yi download ɗinsa a yanda kuke so. Kenan to wannan shine yadda ake haɗa irin wannan bidiyo na wato viral product assembly. Kenan kun ga ba shi da wani ɓata lokaci sosai wajen creating sa. Haka za ka yi ta yi domin ka yi generating, ka je ka ci gaba da ɗorawa a shafukanka, saboda viral ne kuma yana tashi sosai. Mutum zai iya gina account ɗinsa da wannan wato niche ɗin. Da fatan an fahimta. Kada a manta a yi sharing domin wasu masu amfana. Na gode.